أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarku da addini da kuma zamantakewan ku, musamman kuma da lafiyar jikunan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da yi mana jagora. A albishir ne zan ma wannan gida mai albarka da baƙi da muka samu, musamman wanda suke da kishin wannan gida, kuma sun zo za su gabatar da irin baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya ba su abokanan aiki. Za ku ga bakin fuska insha Allahu, kuma sun zo muku da abin alkhairi wanda za ku ci gaba da bibiyansu, kuma kuna karuwa, kuna fahimta da abin da ya shafi rayuwa da kuma magunguna. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar muku da bakona, kuma ku ji abin da ya zo da shi da kuma abin da za mu ci gaba da shi insha Allah. Malam, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Abubakar Mai Godiya, wanda aka fi sani da Dr. Mai Godiya. To, Allah ya kawo ni wannan tasha mai albarka domin nima in zo in ɗan tofa muku albarkacin bakina kaɗan daga abin da na sani, musamman na ɓangare na magunguna, abin da ya shafi jinnu, wayanda cututtuka ne da muke fama da su yau da kullum. Kuma hakika wannan matsala ce babba da yawan al'umma suke fama da ita. Matsala ce da al'umma suke fama da ita a cikin wannan zamani da muke ciki, waɗanda hakika matsala ta jinnu ba ƙaramin matsala ba ce, tunda abu ne da ya saba wa hankali da tunani, ko kuma abu ne da ake ya saba wa yadda za a ce wannan ciwo ne an je asibiti an yi detecting, an gane shi, an je asibiti an gane wannan cuta ce ta jinnu ko wani abu. So farko dai zan fara bayani akan shi menene ma jinnu, ya ma ake gane ma mutum yana tare da ciwo na jinnu ko kuma bai tare da shi. To hakika akwai wasu sign and symptoms da ake fahimtar wannan matsala ce ta jinnu, duk da matsalar tana da yawa a nan wajen. Akwai kuma matsala na jinnu na shayaɗinu, na sihiru.
Na wanda aka yi wa sihiri.
Wanda aka yi wa sihiri. Shi ma akwai na junnu, kusan junnu ake mu'amala da su ɓangaren sihirin da kuma wasu ɓangarori da masu ta'ammali da abin suke amfani da shi.
In na fahimce ka, dakta, shine wato akwai jinnu waɗanda ake amfani da su a yi ɗan adam sihiri kenan.
Sosai.
Akwai kuma waɗanda a'a, su suna shiga jikin ɗan adam ne maybe saboda wani sakaci ko kuma wani yanayi da ake samu, ko kuma an ɗan takale su ko an tsokane su.
Eh, hakika akwai junnun da suke zuwa suke tafiya. Akwai kuma junnun da yake zuwa a yawanci a bacci da ake kira junnul ashik. Especially mata sun fi ma matsawa mata irin waɗannan junnun. Su kuma akwai mafarkai da suke zuwa da suke nuna alamun waɗannan junnul ashik ɗin mutum na tare da su waɗannan matsalolin.
Na'am. Wato misali akwai junnun da yake zuwa mace a bacci, wanda mafi yawa zaka ji sun ce an zo kamar ana saduwa da su. A wajen saduwan kuma wasu su ce an musu da ƙarfi ko kuma ba a yi musu da ƙarfi ba, ko sun tashi ne kawai sun tabbatar dai gashi da jinnu ya zo musu. Wannan ɓangaren su daban kenan.
Wannan ɓangaren su daban, wayannan junnun kenan. Su ake kira junnul ashik.
Na'am. To kamar abin da ya shafi na sihirin, wanda zaka ga mutum yana nan zaune amma kalaman da yake yi sai ka ga kaman ba shi yake ba. Su kuma wannan su ma daban.
Su kuma daban, su kuma wannan ɓangaren jinnu ne amma na sihiru. Akan fahimtan su Yanayin abu su yawanci ma ba a fiye samun su ba a jikin mutum, ba su da yawa irin ko da yaushe suna zaune ko suna buge shi da za su nuna. Amma sai dai wasu abubuwa da suke shiga yanayin al'amura na rayuwa na yau da kullum na mutum su bata al'amuran shi, da kuma duk dai yadda aka sarrafa su, su wannan jinnin suna tare da shi, kuma masu ta'ammali da wannan abubuwan sukan bautar da su.
Haka za su.
Wasu ma da za a warware su a jikin wannan mara lafiyan kamar an taimake su ne.
Na'am. To Dakta, ya kuma su wa'anda ake kiransu misali masu shiga wanda za su zauna a zo a ce za a yi ruƙa, ka ji suna magana, wani ma za ka ji har turanci yake, akwai wanda ma kamar mutum ba musulmi ba, za ka ji ana magana da shi, yarinya ba taɓa zuwa firamare ba, amma idan aka taɓa su sai ka ji suna turanci. Su kuma wa'annan ya suke?
E, su wa'annan junnu ne da ake samun su a koda yaushe, akwai kuma na gado ko kuma an takale su domin ramuwa sun shiga jikin ɗan adam, sukan canja mai tunanin shi, sukan fita shi daga siffa ta bil adama su maida shi wani ɓangaren daban, ya kasance da wasu yarurruka wanda bai ma iya su ba. Kuma idan suka bayyana a jikin shi ko da yaushe sai su ringa sa shi irin waɗannan abubuwa. Normally ma sun fi buge su, kuma a kowane irin waje za su iya buge su kowane kuma lokaci. Kuma ya danganta, akwai sakaci da muke yi a gidajenmu, kamar yadda kake gani za ka ga mata sukan barin jikinsu a buɗe, wanda shari'a ta hana irin waɗannan abubuwa, su bar kansu ba ɗan kwali. To waɗannan kamar invitation ne suke ba wa shaidanu na jinnu Su zo wajensu.
su zo wajensu. To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
To wannan shine dai Dr. Abubakar Mai Godiya, kamar yadda na gaya muku bakonmu, kuma insha Allahu rabbi wannan shimfiɗa ya kuma ya gaisa da ku. In Allah ya da shirye-shirye za su ci gaba domin ku amfana da ilimin da Allah ya ba wannan bawan Allah. Ban san abin da dakta zai ce ba ƙarshe, muna so mu lulluɓe domin masu kallon wannan gida.
To jama'a masu kallon wannan gida, a ci gaba da kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Tilawa TV. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da ba da gudunmawa a wannan tasha mai albarka kamar ranaku haka irin kamar rana ta Juma'a da sauransu. Insha Allahu za mu kasance tare da ku har illa ma sha Allahu.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wai rage gabji. To kun ji bayani daga bakin masu abun. Nan za ku sai da akarami a sheka makama yake. To kun ji fa masu abun da ba na gaya muku ni dan ƙaramin kolo ne. Kun ji wannan bayani ko? To wallahi kaɗan kuka ji. Kun ji na ce muku wallahi kaɗan ne, kuma daga kaɗan ɗaya ne daga cikin samfuran da muke da su a cikin wannan gida wanda suka zo za su taimaka ma wannan gida domin ya tsayu da ƙafafuwansa. Ɗaya ne daga cikin zakakuran matasa da Allah ya wadata mu da su a wannan ƙasa, wanda suna nan a ɓoye domin su Allah suka sa a gaba, to sai Allah ya shiga cikin lamuransu. To duk abin da suka yi suka ga albarka a ciki. To ku biyo mu a zama na gaba domin ku ji abin da zai fito daga bakin shi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.